Hisba mai zaman kanta, ba kamar yadda ake cewa hukumar Hisba ba, kamar ɗaya daga cikin dukkanin ƙungiyoyi da ake da su, kuma amma daina kiranta da Hisba Gandujiya, don naji suna cewa Hisba Gandujiya. Ita independent ce, mai zaman kanta ce. Sannan ko kaɗan babu maganar cewa kishiyar wannan Hisba ce ta jihar Kano. Daga cikin ayyukanta akwai taimakawa hukumar Hisba. Hatta a hukumar Hisba muna son wasu daga cikinsu su shigo su ga irin aikin da muke yi kuma su ba da shawarwari. Daga cikin irin wani yanzu za mu ziyarci shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, za mu ziyarci Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sunana Dr. Haruna Muhammad Sani Ibn Sina, tsohon babban kwamandan Hisba na jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin daraktocin cibiyar yada addinin Musulunci ta Ganduje. A yau mun yi taro na ƙaddamar da wannan fom na Hisba mai zaman kanta, ba kamar yadda ake cewa hukumar Hisba ba, kamar ɗaya daga cikin dukkanin ƙungiyoyi da ake da su, ita ma wannan ƙungiya ta Hisba mai zaman kanta, kuma amma daina kiranta da Hisba Gandujiya, don naji suna cewa Hisba Gandujiya. Ita independent ce, mai zaman kanta ce. An raba waɗannan fama-famai kamar yadda kake gani ga tsofaffin kwamandojin Hisba guda 42, waɗanda su ma suna cikin waɗanda suka gama aiki aka sallame su, kuma suke da sha'awar za su yi wannan tafiya. Haka wannan fam ɗin kyauta ake raba shi, ba sayar da shi ake ba. Duk wanda ya ce ka bashi wani abu ko zai siyar maka da wannan abu, to wannan 419 ne, damfara ce, kar ka yadda, babu wannan tsari. Sannan ko kaɗan babu maganar cewa kishiya za ta hasali ma ai daga cikin ayyukanta akwai taimakawa hukumar Hisba da taimaka ma dukkanin ƙungiyoyi da sauran jami'an tsaro wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu waɗannan abubuwan da na turo maka wasu ne daga cikin irin ayyukan wannan ƙungiya, ba hukuma ba, kullum ina faɗa. Saboda haka mutane su yi kyakkyawar fahimta. Hasali ma mun ce jama'a su shigo, hatta a hukumar Hisba muna son wasu daga cikinsu su shigo su ga irin aikin da muke yi kuma su ba da shawarwari. Daga cikin irin wani yanzu za mu ziyarci shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, za mu ziyarci Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan ko kaɗan babu maganar cewa za a yi kishiya ga ita wannan ga hukumar Hisba ta gwamnati. Hasali ma taimakawa 'yan Hisba za ta yi, domin daga cikin irin ayyukanta akwai taimakawa ainihin 'yan Hisba da sauran jami'an tsaro. Sannan kuma akwai taimakawa ƙungiyoyi ta fuskar ayyukan gayya wajen tsaftace gari da sauran daidaita ababen hawa. Wannan duk yana ɗaya daga cikin irin ayyukanta. Mu ba mu da hurumin cewa mu je mu kamo mutane ko mu masu wani hukunci, ko kaɗan babu wannan. Don haka babu maganar cewa kishiyar wannan Hisba ce. Kamar yadda na faɗa maka, ka gani akwai wato tsaftace niyya domin hidimtawa ci gaban al'umma, ya zamanto ka shige ta da kyakkyawan niyya. Akwai wayar da kan al'umma akan zaman lafiya da bin dokoki na ƙasa da doka ta addinin Musulunci. Akwai taimakawa jami'an tsaro kamar na faɗa wajen samar da dukkanin wata alama da aka ga za ta iya haifar da matsala ga al'umma. Sannan akwai taimakawa hukumomi kamar ita kanta hukumar Hisba ta jihar Kano ta hanyar sanar da ita guraben da ake abubuwan da ba su dace ba. Sannan akwai taimakawa al'umma ta fuskar ayyukan gayya kamar share gari ko tsabtace shi da gyara sahu a masallatai da majalisai. Akwai koyawa matasa wato sana'o'i da kuma wayar da kansu, musamman ma matasa da samari masu shaye-shaye. Akwai tsari na musamman da za a ba su training, a ja hankalinsu, a ladabtar da su, sannan su zama su ma mutane ne masu tarbiyya.